أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحبر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yan uwa na gidajenmu wanda ba za su misaltu ba, ba za su iya lissafuwa ba, kawai sai dai muna gaida kowa da kowa kawai. Muna gaida kowa da sunan shi da matsayin shi, farkon nan ba tsakiyar nan ba zuwa ƙarshe. Sannan muna miƙa ziyara zuwa ga manyan admins na group group da muke ciki wanda ba ma iya leƙawa mu faɗi wani abu directly, sai dai jan audio. To muna roƙon afuwa, a yi mana afuwa. Ƙarancin lokaci ne yake sa ba za a ji mu a kowane gida ba. Kamar kwana biyu ma an ɗan ji mu shiru, wannan ya faru saboda yawan ayyuka da kuma wasu abubuwa da 'yan uwa almajirai suke yi wanda gaskiya kansa baya dacewa. Baya dacewa. Tun daga ɓangaren tambayoyi marasa ma'ana da kuma abubuwan da suka shafi mutum sai ya saki matsayinsa sai ya nemo matsayin wani. Misali, ka yi ka san fa jalabinka kwata-kwata fa ka buga jalabi mai ƙarfi ya kawo maka 30,000 ko 20 zuwa 50. Wai sai ka ɗauko wai aiki wanda za a rubuta wai miliyan 30, miliyan 40 ko da ba tasrifi ba ne. Wai kai jalabi ne ko kuma ka sa almalu kathira. To mutane dai ba su sani ba, ba wanda ya isa ya samu rabon da ba nashi ba. Muna ta cewa ayi addu'a, ayi addu'a. Addu'a don ta tabbatar da ka dace da abin da Allah yake so ne. Amma addu'a ka kwata-kwata ma ba za ta samu, ba za ta baka abin da Allah bai niyya ba, wallahi al'azim. Dan akwai buƙatar da ko ka yi roƙi Allah da ismullahi al'azim al'azami, wallahi ba za ta biya ba sai lokacin ta yayi. Kuma mutane a yi hankali, a daina roƙon Allah abin da babu hanyar shi, gara ka nemi sababin, ka nemi hanyar. Gaskiya kai baka da 300,000 sai ka je ka nemo miliyan 300. To ka ga in ta zo wannan kuɗin fa ina tunanin za su sa ka ci kai wallahi. Ya kamata mu dage mu tsaya wa jalabi, dafa'i, ibɗali, yauwa. Kariya dai kawai ka tsaya a kai. Kuma ka roƙi, ka nemi wani abu, ba wai ka kama da ka ji an faɗi wannan ka saki ka kama wancan. Ko da za ka yi hakan, to kamata ya ce ka riƙe duk sirrin da ka ɗauka kai kama kwana 40 kana buga shi, in ma za ka nemi waninsa. Wataƙila in kai kwana 40 ɗin ba za ma ka nemi waninsa ba, ya ishe ka. Kowa mu buri dai gaskiya ya cika mu da yawa, mu almajirai. Buri ya cika mu da yawa. Kana almajiri kuma baka nemi sababi ba, baka noma, baka kasuwanci, baka kiwo, baka komai, kana zaune saboda sata. Saboda sata wai sai ka rinƙa neman miliyan 10, miliyan 15, miliyan 20 har fiye da haka. To kai kam anya baka yi wa kanka rashin adalci ba kuwa? Idan ka lissafa wannan abubuwa da kake burace-burace da su, an ce a roƙi Allah da babban masaki. A'a, ba wannan fa ba muƙamin arifi ba ne wannan. Ba muƙamin arifi ba ne. Muƙamin arifi kawai yanda Allah ya so ya yi. Yauwa. Kar a ga muna ta cewa a yi addu'a, a yi addu'a, a yi addu'a. A'a, mu ma fa ɗin nan mun fita dar wallahi. Ba astaghfirullah, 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 ba mahajubai ba ne ba mu. Wallahi tallahi ba mahajubai ba ne. To Amma shi Allah akwai abin da kowane matsayi gare ka, in khasi ne kai, in ami ne kai, in khasatul khasi ne kai, wallahi akwai irin abin da ya dace ka roƙi Allah, ba ka zo kai ta shirman neman abubuwa ba. Eh, kai ne neman ismi can, kai ne ka tafi can neman laƙani, kai ne group group. Astaghfirullah, wallahi al'azim, duka wayannan majmu'o'in da muke tare ciki, ni ba ina zaune ciki ba ne saboda in samu wani abu, wai ko laƙani ko menene. Eh, dan ni laƙani in zaka ban kaya, in zaka ban laƙani ma ka riƙe kayanka. Eh, duka wani abu ka nemi tsantsar yadda Allah kawai a cikin abubuwanka, to sai ka ga komai ya zama maka daidai. Eh, to na biyun haka bayan addu'a, to sai kuma ka zo ka ɗan buɗe basiranka. Me ka buɗe basira? In za ka yi aure sai ka yi bincike sosai. Yauwa, ka yi bincike sosai, ka ba masana sosai su bincika ma wannan auren naka ya yake, akwai zaman lafiya? Ba wai a ce maka da alkhairi ba kawai ka je ka yi aure. Za a istikhara so 100 ta ce ma aure da alkhairi, kuma wallahi tallahi in kai auren nan sai ka sha wahala. Eh, to alkhairin yana cikin wahalar kenan. Misali, za ta iya yiwuwa ka je ka yi auren nan na hisai, matan nan ba mai kirki ba ce, ba za ku zauna lafiya ba. Ta baƙanta maka rai har dalilin wannan ya sa zuciyarka ta kamu da ciwo ka mutu. Kaga ai ka samu alkhairi. Domin dalilin wannan ɓacin ran sai ka zama ka samu sa'ada ta ƙiyama kenan. To amma ai ba haka aka so ba. Ko kuma ka yi auren da zai sa ka cikin jalalar da kana cikin tafiya kana tunani mota za ta buge ka. Kaga nan ma alkhairi ne. Ko kuma ka yi wani auren a ciki, ka sha baƙar wahala da talauci. In an maka suna da wahala, in za ka aurar da 'ya da wahala. Eh, komai a wahala za ka yi. To kaga wannan ma ai alkhairi ne a gurin Allah. Domin shi Allah a wurinsa duniya ba ta yi kama da gidan sakamako ba ai. To ka gani? To duka irin wayannan a daina bibiya, ai na yi istihara an ce mun da alkhairi. Ha. Za ta iya yiwuwa wallahi alkhairin ma za a samu jin daɗin. To amma wataƙila sai bayan shekara 30 'ya'yanka sun taso, a jikinsu za ka samu alkhairin ka ji daɗi. To kowa dai ya bi a hankali. Don wallahi al'azimu in ka shiga cikin nahisanci musamman na aure, wallahi al'azimu ko addu'a kaza ana karɓa ba, ba a karɓa ba, amma ba za ka ganta ba wallahi. 'Yan uwa a kiyaye, ko Maulan Musa Sahibul Waqti ya yi hani da a yi nahisin aure, ba shi da kyau. Eh, a kiyaye gaskiya. Sannan ko da mu'amala ce za ka yi da wani, yauwa ka bincika ka tantance cewar shin kun dace da kai, da kai da shi kun dace, sharikan ku ta yi. Ba camfi ba ne ba fa, wallahi tallahi ba camfi ba ne. Eh, sharikan ku ta yi, sana'ar da kake shin a kanta kake ita ce ta dace da kai ko ko akwai wata? Akwai sana'ar da za ka shekara 30 kana yi, wallahi sai dai ka ci abinci kawai. Amma wallahi ko da haihuwa aka yi a gidanka, wallahi sai ka yi fafutuka za ka samu, ita wannan ba za ta baka ba wannan sana'a. To ya kamata a kiyaye a bincika. Sannan kamar dai ɓangaren masu tasrifi da suke ta hadda masu yi mana izgilanci a kai, wani a yi musu tasrifi, ya kamata dai a kiyaye. Ba za mu bar faɗa ba. Eh, a kiyaye, ba hanya ba ce mai ɓullewa wallahi. Don ko jiya na sami wani wanda yake faɗa min cewar wallahi akwai wani da ya sa shi a gaba, kuma ni na san wanda aka sa a gaba ɗin, kuma na san wanda ya cutar. Na rantse da zatin Allah duka na san su. Sai da ya halakar da filinsa guda biyu da gida guda ɗaya saboda neman tasrifi, kuma duk shi yake karɓe kuɗin yana cinyewa. Shekaran jiya jiyan nan yake faɗa min wallahi. To kun gani? In mutum ya nuna cewar shi ɓarawo ne a neman tasrifi, to zai haɗu da waɗanda suka fi shi sata. Ehe. To Allah ya sawwaƙe. Sannan dai daga ƙarshe muna faɗa, in mutum yana neman abun karatun ajaib, to ya iya mana tambaya ko ya kira namba Kai tsaye wannan wacce muke yawan amfani da ita 090 25 42 36 66. Yauwa, ko kuma zancen istikara. Dan Allah kar ka sake ka ce mun wai ga istikhara ma da Allah a bincika mun. Eh, a bincika ma kuma haka kawai. A'a, ba zan saurare ka ba wallahi. Eh, kuma in tambaya ce ko tambaya ce ka yi mun ko private ko menene, ni kawai na ce in dai akwai abun da kake da tambaya akai, kawai ka shiga group da ka samu sirrin ka taɓa number ta, kawai ka yi mun tambaya, zan shiga in baka amsa. Eh, abun da zai sa kawai ka neme ni private ko ka kira ni a waya, kawai zancen karatun ajaibu ne ko kuma zance ne na istikhara da sauransu dai irin wayannan abubuwan serious issue. Eh, kuma su ba za ka aje mutum ba ya maka binciken da ya kai awa ɗaya ka ce wai haka kawai. Eh, mutane da yawa akwai su da yawa za su ji sun mun tambaya na yi musu banza, kuma ba ban gani ba ne, na gani ne. Eh, ba abin da zan ce musu ne akai. Eh, ba su bi ta inda za a yi musu magana ba. Ya kamata Allah ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a akan dukkan abubuwan da muka sa gaba. Insha Allahu kada mu ɓata lokaci. Dama wannan nasiha ce mukan yi ta duk sanda za mu ɗan saki laƙani in Allah ya ba mu sa'a. Eh, kuma ita nasiha dama mai jin ta sai wanda Allah ya ganar. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya fahimtar da mu.